Kuma gidan yarin zai sa a daina.
Allah ta'ala shi ne. To wannan wasu 'yan kalilan ne idan ka kwatanta da matekunmu da suke da abubuwa, kuma fargaba ta sa abubuwa suka lalace. Ba yadda za a yi mace tana da juna biyu zamana wata masifa ce 2000. To amma Allah cikin lutufinsa wannan abu ne wanda yake a ɓoye. Ya al'umma musulmi, ku gane, Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky yana neman al'umma da arziki duniya da lahira, yana neman al'umma da zaman lafiya, yana neman al'umma da ci gaba da samun ruwa mai albarka, yana neman wa al'umma musulmi zaman lafiya da cuɗanya da juna da aminci da juna.
A cikin yini biyu sai da aka kashe aka kashe amma al'umma.
Ko nasara ko shahada.
Rocket da rocket.
Ko nasara ko shahada.
Bullet da bullet.
Ko nasara ko shahada.
Kai gugu da gugu.
Ko nasara ko shahada.
Wani Disamba.
Ko nasara ko shahada. Ko nasara ko shahada.
Babu sauƙi ne Allah, zaki direba ne Allah, aikin ba za mu fasa ba.
Ƙaryar abokanan gaba. Ba za mu fasa ba. Labbai ga Zakzaky Abba.
Kawai kake ji kai ka ce bayani ake. Ya karkace.
Jakunan Yahudawa, karnukan Yahudawa, ƙarƙashin jagorancin Janar Buhari. Suka tsirar mana a Husainiya Bakiyatullah. A Husainiyan nan wanda yake babu wani gini ko wani wajen bauta. Baki Allah yaron Yahudu ana ce masa wani gajeren gwamna ƙarƙashin jagorancin Janar Buhari. Ya zo ya gurguza mana, ya kashe mana yan uwa. Mace da ciki ba a ƙyale ta ba, yaro ƙarami ba a ƙyale shi ba, mu ba a ƙyale ba. Sai da aka da ba wanda yake motsi a bakin ba. Bayan wannan kuma
Ne a gaishe ku har yau kuna nan.
Sai kuwa gashi wata kusa har ta shafi ƙasar.
An halar gani. Allah. Allah.
Mu dage da soyayya, mu zama daga cikin Masoya manzon Allah da iyalansa, duniya ba komai ba ce. Duniya wani ɗan taki ne wanda yake za a zo a tafi, za a je a tarar da abin da ba ya da iyaka. Duniya ala ake cin jarabawa. Kana kallo aka kashe mutane masu la ilaha illallah Muhammadu.
Ko nasara! Ko shahada! Ko nasara! Ko shahada! Ko nasara! Ko shahada! Ko nasara!
Allah wadan Buhari! Ya Allah wadan Buhari! Mai mugun nufi! Baya shawara! Mai sace mutum! Mai ɓoye mutum! Mai Boko Haram! Mai kidnapping! Allah wadan Buhari!
Allah wadan Buhari!
Ai sai Buhari ya yi mushe, Zakzaky yana nan!
Sai Buhari ya yi mushe, Zakzaky yana nan!
Na yi rantsuwa da Kur'ani zai mace
yana nan! Sai Buhari ya yi mushe, Zakzaky yana nan!
Duk wanda ma ya ja bayan zai mace yana nan!
Sai Buhari ya yi mushe, Zakzaky yana nan!
Kan giwa ma Wai sun haramta Shi'a!
Zakzaky yana nan! Ƙarya suke, muna nan!
Wai sun haramta Shi'a!
Ƙarya suke, muna nan!
Dan sun kashe iyayenmu!
Gashi yau muna nan!
Iya wuya iya gumu har yau muna nan!
Sai Buhari ya yi mushe, Zakzaky yana nan!
Wuya wuya iya gumu har yau muna nan!
Sai Buhari ya yi mushe, Zakzaky yana nan!
Kai qum ya rijal fi sabilillah!
Ya rijal fi sabilillah!
Kai a'malina!
Lillah!
Zakarina!
Lillah!
Mujahada!
Lillah!
Jaddi!
Lillah!
Zakzaky!
Lillah fi sabilillah!
رجالنا، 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 رجالنا! Allah mu ne, Allah mu ne.
Haka kawai ma yanzu gashi ana tayar ma da al'umma hankali wanda ba a ji ba, ba a gani ba. Ana fama da masifa da talauci da fasikanci da fajirci wanda masu mulki suke. Kada ya barka ka gane addinin Allah. Addinin Allah, duk wanda ya ce zai yi a duniyar nan, to ya ɗaura ɗamara. Ya ɗaura ɗamara na yaƙi da azzalumai. Cewa a ƙasar nan an samu mutanen da suka tare soja wanda ya kai matsayin janar suka kashe shi, soja a kan
Ranar an harbi Sayyid. Ranar an harbi Zina. Wayo Zina!
Kowace rana ma Karbala ce, kowane wuri ma Ashura ne. Saboda haka al'ummar musulmi ba za mu manta da mu dai da jagoranmu ya sauke nauyinsa ga al'umma. To mu ma ga mu dai muna da iya ƙoƙarin mu dai mu ga mun ɗan faɗa al'umma su ji. Ka zama ɗan gwagwarmaya fi sabilillahi ba fi sabilin demokuraɗiyya ba. Ka zama ɗan gwagwarmaya fi sabilillahi ba fi sabilillahi sarki wane ba. Ka dubi Allah, ka dubi manzonsa, ka wa kanka sutura a duniya da lahira. Shi ne Allah ta'ala zai karɓe ka da matsayi da daraja da daraja da ɗaukaka da koma ga Allah salin alin
Ina ce ma ɗan Shi'a suna kaza, suna kaza, duk wannan shari ne ka magana ta fito da ba ma bin wani ba.
Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Asibiti namu ya farusa.
Ya yi kisan Imam Hussein Aba Abdullah alaihi salam, wanda yake da addinin nan zai mutu da ya mutu da kisan Aba Abdullah. Amma kisan Aba Abdullah ya kawo ɗaukaka da wannan addini din, kuma ya assasa abin da ya shafi tawaye ga maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah. Kuma yana nuni da cewa wato ita wannan duniya ɗin guda biyu ne, akwai masu gwagwarmaya akan hanyar Allah, sannan kuma akwai masu babu wani na biyu, kuma dai ya zama to kana nan, kuma ya zama to ko kuma ya zama kana nan. Kuma masu gwagwarmayar nan akan addinin Allah, to akwai shiryayye da yake shirya akan wannan, yake shirya akan wannan gwagwarmaya din. Akwai amurshidi da yake irshadin al'umma akan wannan hanya din. Akwai musulmi da yake ƙoƙarin kawo gyara na al'umma su dunkule su ture su bi wannan tsari na Allah madaukakin sarki, shine tsari na adalci, kuma shi zai kai mu ga gaci. To insha Allah wannan dan tattaki da muka yi tattaki ne na jaddada abin da ya shafi, na jaddada wulayen mu ga Allah madaukakin sarki, na jaddada wulayen mu ga manzon Allah, na jaddada wulayen mu ga Ahlul Baiti, na jaddada wulayen mu ga salihi, murshidi, muslihi da mujaddadi Allama Sayyid Zakzaky hafizahullah. Saboda haka kuma wannan tattaki da muka yi tattaki ne na tabbatar da abin da ya shafi bara'an mu ga makiya Allah, bara'an mu ga makiya addinin Allah, ga bara'an mu ga makiya manzo, ga iyalan gidan manzon Allah, kuma ga bara'an mu ga abin da ya shafi makiya salihan bayi masu kira zuwa ga adalci. Saboda haka ba mu gushe ba muna jaddada abin da ya shafi tarbiyyar mu. Labbaika ya Allahu,
Labbaika ya Allah,
labbaika ya Rasulullah,
labbaika ya Rasulullah,
labbaika ya Ibn Fodiyo,
labbaika ya Fodiyo,
labbaika ya Khumaini,
labbaika ya Khumaini,
labbaika ya Khamenei. Da Allah muke so,
Allah muke so,
adalci muke so,
adalci muke so,
ba ma son zalunci,
ba ma son zalunci,
ba